Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina, inda kuka ji cewa Ismail ya zo har gida domin ciwa Amira mutunci sakamakon hukuncin da ta je ta ƙaryata kanta a wannan kotu. Kuma ba komai ne ya sa ta ƙaryata kanta a wannan kotu ba face ƙaryar da ta yi a bisa cewa Sumayya ita ta wannan kisa. Sai dai daga bisani kuma tsoron Allah ya shige ta, ta dawo ta bayyana cewa Sumayya ba da niyyar hakan ta yi ba. Kuma Ismail da Kilishi sun canza result ne sanadiyyar abin da ya faru, domin suna ganin haka ne kawai zai sa a yi wa Sumayya hukuncin rataya. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Inda ku cewa bayan ya riske ta a gidan sarautar ne yake faɗa mata cewa ba ta san ciwon kanta ba, ba ta san mutuncin kanta ba. Sabida me za a ce wata baƙuwa ta zo ta yi sanadiyyar mutuwar 'yar uwarki kuma ki goyi bayanta ki kare ta? To Kilishi ma ba abin da take sai ƙwarnafi, domin in ta yi wasa sai ta kai wa Amira duka. To daga lokacin nan dai sai ga Fulani ta shigo cikin ɗakin nan dai ta riske Ismail yana ta yi wa Amira faɗa a bisa wannan gaskiyar da ta faɗa a kotu na ƙaryata kanta. To Fulani dai tana shigowa ciki nan dai ta murtuke fuska tana yi wa Ismail kallon ɗaiɗai domin tana ganin cewa abin da yake bai dace ba. Nan Ismail ya juya kan Fulani yana ce mata abin da yarinyar nan ta yi ba ta kyautata. Sabida me za a ce wata baƙuwa ta zo har gidanku don ta auri yayanki ta sanadiyyar mutuwar 'yar uwarki kuma ki goyi bayanta? Fulani ta ce ba ka san me ya faru ba. Komai za ka yi ka dinga yi kana duba abin da yake a gaba, kuma ka dinga yi kana tsoron Allah domin shi ne jagaba kuma ga komai. Kai me yasa Kilishi kawai ta je ta zuga ka, ka je ka ɗau rahoto, ka je kun canza shi domin a bawa wanda yake da gaskiya rashin gaskiya. To tun tasowar wannan masarauta ba a saba yin haka ba, bare kuma kai da kake yaro ƙarami. Tun bayan auren Mai Martaba ban taɓa ji an ba da rashin gaskiya a wannan masarauta ba, illa ƙarfafawa gaskiya da ƙwarin gwiwa. Ta hakan ne ma ya sa muka horu a kan gaskiya, amma kai Kilishi da gurɓataccen halinta ta je ta zuga ka an zo an canza result har an samu matsala a cikin wannan hukunci da aka yi tsakanin Sumayya da kuma Shamsiyya marigayiya. To Kilishi dai sai ta fara kallon Fulani domin tana so ta mayarwa da Fulani martani, amma ina, Fulani ta riga ta gama da ita tunda har ta sa Allah a cikin maganarta. To sai ga Abba Galadima ya shigo cikin wannan ɗaki. To ba komai ne ya kawo shi cikin wannan ɗaki ba face ya zo su yi shawara da shi da ƙanwar tasa Amira a bisa dawowar Sumayya, saboda sun je bikonta amma mahaifiyar tata ba ta amince ba. Kuma ya ga ana kawo mata saƙo kala-kala, hakan ne ya sa ya shiga zargi kala-kala. To ya zo wajen Amira ne domin su yi shawara, nan dai ya hangi Kilishi a cikin wannan ɗaki da ita da Ismail. To dama Ismail sun riga sun yanke girgima da Abba Galadima. Nan dai Ismail ya fara kallon shi yana ɗaga hannu zai nemi ya dallawa Abba Galadima mari. Sai Abba Galadima ya kalle shi yana dariya. Ya ce kun so a hukunta wanda ba shi ne da laifi ba, ina Allah ya fi ku, ya nuna ishararsa a kanku. Ku nutsu ku mai da hankali domin in kun je kotu ku san yadda za ku yi ku wanke kanku. Sabida ni wallahi komai zan rasa a rayuwata sai na goyi bayan cin zarafin da kuka yi wa matata, kuma sai na sa duk an kulle ku. To Kilishi dai ta yi shiru kawai tana kallonsa domin ita ma da na sani ta shiga cikin zuciyarta. Tana so ta ba shi haƙuri kuma ta ba wa Mai Martaba haƙuri a bisa wannan laifi. To masu sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha tamu ta sharhin Labarina mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.